Ministan Sadarwa da Tattalin Arzikin Zamani ta kafar yanar gizo, Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya bayar da umarnin rufe duk wani layukan waya a nan Najeriya wanda ba haɗa shi da lambar shaidar ɗan ƙasa na National ID Card Number ba daga yanzu zuwa ran 30 ga watan Disamban nan da muke ciki. Tare da hana rijistar sabbin layukan waya, Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya sake kiran taron gaggawa na manyan masu ruwa da tsaki a harkar sadarwa a ranar Litinin 14 ga watan Disamban shekarar 2020. Taron ya samu halartar manyan shugabannin layukan sadarwa da kafofin intanet kamar Hukumar Sadarwa ta Nijeriya, wato NCC, da Hukumar Ƙirƙirar Fasahar Sadarwa ta Ƙasa, wato NITDA, da kuma Hukumar Kula da Shaidar Katin Zama Ɗan Ƙasa, wato NIMC, da shugabannin ma'aikatu na kamfanonin sadarwa. A wajen taron an tattauna kan nasarorin da aka samu na rijistar katin SIM na shekarar da ta gabata. Sannan kuma dukkan masu ruwa da tsaki sun amince akan ɗaukar sauran matakai a yanzu don inganta layukan waya. Bayan kammala tattaunawar, masu ruwa da tsaki sun amince akan wannan matakan. Na ɗaya, za a ƙara tabbatar da umarnin da aka bayar a baya na dakatar da rijistar sabbin layuka da sake yi wa wasu waɗanda ake amfani da su. Na biyu, kamfanonin layuka su nemi duk mai amfani da layin waya ya kawo lambar National ID Card Number wacce take jikin katin zama ɗan ƙasa domin haɗe layi da wannan lamba. Na uku wannan aiki na saka lambar National ID Card Number a rajistan waya zai gudana ne sati 2 kacal daga ranar 16 ga watan Disambar shekarar 2020 zuwa 30 ga watan Disambar shekarar 2020. Na huɗu, daga ranar 30 ga watan Disambar shekarar 2020, duk layin da ba a saka masa lambar National ID Card Number ba za a rufe shi duk da yana da rijista. Na shida shine duk kamfanin da ya saba wannan doka da aka samu ko kuma aka samu wani ƙorafi daga gare shi, akwai yiwuwar soke lasisinsa na aiki. Wannan mataki da Pantami ya ɗauka ya jawo cece-kuce a ciki da wajen ƙasar, wato mutane na ganin cewa shin hakan za ta yiwu ko kuwa shaci faɗi ne. Duba da ƙarancin lokacin da suka bayar, wato sati 2 kacal, mutane sun faɗa zulumin shin wanda ba shi da National ID Card Number ya zai ya mallaki National ID Card Number a tsakanin sati 2. To ko ma dai ka mallaka ko kar ka mallaka, shi malam wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya yanke nasa hukunci. Kuma ana sa ran daga ranar 30 ga wannan wata duk layukan da ake amfani da su matuƙar ba a yi linking da National ID Card Number ba, to faƙat rijista za ta tsaya, za a saukar da rijistar layinsa. Najeriya dai an faɗa cikin zulumin yaya za a yi a ceto layukan da ake amfani da su, domin akwai sama da layuka miliyan 10 da ake amfani da su without National ID Card Number. To shin ya za ta kasance? Shin za a yi National ID Card Number ne ko ko? To, saboda matsalar na'ura muna a masu ƙara baku haƙuri. To, ƙarshen rahoton kenan, ni Musa Sale Potiskum MSP. Sakamakon matsalar sadarwa muna ƙara baku haƙuri. To, ƙarshen rahoton kenan, ni Musa Sale Potiskum MSP daga nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, Najeriya. Muna kuma kira ga jama'a da a gaggauta a bi wannan doka domin mutum yana iya rasa layinsa na har abada. Saboda haka idan kunne ya ji, malam ya ce jiki ya tsira. Saboda haka bisalam. Amma daga ƙarshe ku dangwala mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Kai ko ba ku danna ƙararrawar sanarwa ba dai, in kuka dangwala subscribe is okay.